Kamar yadda muka sani, akwai hanyar da za ka yi ajiye coins, kuma coins ɗinka yana ƙaruwa a kowace rana ba tare da ka yi trading ba. Wannan hanyar shine yin staking. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku wata website da za ku yi irin wannan, wanda a kullum za ka iya samun 10% na abin da ka ajiye na coins, wato USDT, zuwa 15%. Abin burgewa shine za ka iya farawa da $8 kacal. Saboda ku biyo ni a cikin wannan bidiyon step by step. Daga farko ku danna link da ke description na wannan bidiyon, kai zai ɗauke ku zuwa wannan page. Idan kuka duba, akwai hanyoyin register guda biyu: akwai ta hanyar email, akwai ta hanyar phone number. Kamar yadda aka saba, na fi son amfani da email address, don haka zan zaɓi na email address. Zan zo in saka email address ɗina a nan kamar haka. Daga nan a ƙasa za ga wurin saka login password da kuma security password. Login password shine wanda za ka yi amfani da shi a yayin da kake so ka yi login a cikin website ɗin. Security password kuma za ka yi amfani da shi ne a lokacin withdrawal. Za ka iya saka duka ɗaya idan kana da buƙata, so sai ka je ka saka su. Bayan ka kammala, sai ka danna akan wannan button na register. Kai tsaye za ka register successfully. Zai kawo ka zuwa wannan page. Idan ka duba, za ka ga tsarin staking da suke da shi kamar na $8 zuwa $20, wanda a kullum zai baka 10% a cikin 24 hours. Idan ka duba ƙasa kuma, za ka ga cewa ainihin abun yana daɗe yana ƙarawa sama kenan. In ka duba wannan, za ka ga cewa shi kuma daga $20 zuwa $160, abin da za ka samu shine 14% a cikin 24 hours. So kana tafiya za ka ga suna yi suna ƙarawa, gwargwadon iya adadin da ka ƙara sama, gwargwadon iya yadda adadin percentage ɗin da za ka samu a rana yake ƙaruwa. So za ka iya dannawa ka gansu, ga su nan tsari daban-daban. So idan ka danna akan next, zai kawo ka zuwa wannan page. Shi kuma za ka ga bayani ne akan invitation. Za ka ga cewa akwai level 1, level 2, level 3, wanda level 1 za ka samu 11%, level 2 2%, level 3 kuma 1%. So idan ka duba za ka gan shi. Idan ka ƙara gaba kuma, za ka ga ainihin social medias nan nasu, za ka iya zuwa groups ɗin su kai joining domin ganin abubuwan da suke gudana. So yanda wannan tsarin na website yake kenan. So da haka bari in zo in nuna muku abin in action. Idan kai close na wannan page, zai kawo maka wannan dashboard kamar haka. So ka danna cancel domin kai cancel na wannan notification din. Kana yin cancel din shi, zai kawo ka zuwa ainihin dashboard din. Idan ka duba nan, zaka ga dukkanin wani income naka na staking da kuma investment din da kai duka a nan za ta bayyana. So abin da zaka ga yi shine sai ka yi a ƙasan page nan. Idan ka yi a ƙasa, za ka ga yadda tsarin staking din nasu yake kamar haka. Idan ka duba, za ka ga na USDT na a can sama, a ƙasa kuma na kwanakin da za ka yi kana yin wannan staking din. Misali, idan muka mai da wannan $8, wanda shine minimum, za ku ga abin da za su bamu shine $10 a cikin 24 hours, 10% a cikin 24 hours, wanda shine 0.8 kenan na $8. So kai tsaye yanda za ka yi kenan ka yi calculating. Misali, za mu iya ƙarawa yanzu mu ci zuwa adadin wannan dalolin. Za ku ga a yanzu za su bamu me? Za su bamu kusan 18%, wanda ya kai kusan $300 a cikin 24 hours. So adadin dalolinka, adadin iya percentage ɗin da za su baka. Misali, idan na zo na ƙara na ƙaƙƙara, za ku ga ga su nan yadda cikin 24 hours adadin abin da zan samu yake ƙaruwa. So kai tsaye kenan za ka iya zuwa kuma ka ƙara kwanaki. Misali, zan iya zuwa in ce kwanakin da nake so su kasance kwanaki kaza. Misali, zan iya ƙara su a nan duk iya adadin kwanakin da nake so. So a nan shi ma za ka ga percentage ɗin naka yana ƙaruwa adadin kwanakin da ka zaɓa. So yanda staking ɗin yake yin aiki kenan. Abin da za ka yi shine domin saka kuɗi, sai ka danna akan recharge button. Kana dannawa zai kawo ka a wannan page. Idan ka duba, akwai BEP20, akwai kuma TRC20. Za ka iya zaɓa. Misali, zan iya barin shi akan BEP20. Sai ka zo ka yi copy na wallet address wanda za ka je ka turo USDT ka. Bayan ka kammala turo USDT, abin da za ka yi shine sai ka dawo akan wannan button na recharge complete, sai ka danna shi. Za su nuna maka cewa recharging naka yayi completing successfully. So idan ka ga haka, sai ka koma kai tsaye, za ka ga sun ɗora maka dalolinka akan dashboard, wanda sai ka zo ka saita staking naka, sai ka yi staking a cikin wannan website kamar yadda na nuna maka a farkon wannan bidiyon. So bayan ka saita staking naka, misali na kwana ɗaya, 24 hours, idan 24 hours ta yi, za su ɗora maka dalolinka. A dukkanin awa suke ɗora maka ainihin reward na staking naka. So bayan 24 hours ta yi, ko kuma ka kai minimum withdrawal, za ka iya withdrawal. Abin da za ka yi shine za ka zo ka danna akan withdraw button. Kana dannawa, kai tsaye zai ɗauke ka zuwa page na withdrawal kamar haka. Idan ka duba, akwai TRX, akwai kuma BEP20. So sai ka bar shi akan BEP20 domin shine yafi sauƙi. Idan ka duba, Minimum withdrawal shine $2. Da haka kai tsaye zaka zo ka pasting na wallet address naka na BEP20. So zan yi pasting ɗin shi, already na yi copy, sai ka yi pasting a nan. Daga nan sai ka zo ka saka amount, misali $2, sai security password. Wannan security password shine password ɗin da ka yi amfani da shi a lokacin da za ka yi register, wanda ka ƙirƙiri security password. So za ka zo ka saka shi a nan, shi za ka yi amfani da shi domin withdrawal. Kana sakawa sai ka zo ka yi confirm, ka yi submitting na wannan withdrawal. Zai nuna maka cewa withdrawal naka yayi success, sannan zai shigo a cikin mintuna 5. So na muku bidiyo akan irin wannan website a baya da yadda yake yin aiki. So kai tsaye duka aiki ɗaya ne, duka iri ɗaya ne, za ku iya amfani da ita idan kun bi procedure step by step. So ta ɓangaren referral kuma, za ka danna a can sama wanda wurin menu kenan, zai buɗe maka wannan menu tab, sai ka zaɓi referral program. Za ka referral program kamar haka, za ka ga link da za ka yi copy. A ƙasa ma za ka ga buttons na social media icons da za ka iya dannawa domin easy sharing. Misali wannan Facebook, idan muka danna kai tsaye zai kai mu Facebook domin sharing na link naka ba tare da ɓata lokaci ba. So kai tsaye da za ku yi amfani da shi kenan, kuna samun commission. Idan kuma team naka suka yi yawa, suka yi ainihin wani deposit mai yawa a cikin 24 hours, akwai reward da zaka samu ta hanyar contacting na customer service. Already na nuna muku inda link ɗin customer service yake a can farkon bidiyon. So kai tsaye da wannan site ɗin take yin aiki kenan. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.